Aka zo da motar aka
Eh, tambayar nake, wa kuka kawo ma?
Lawali ne ya aiko wani Bahaushe ya ansan mashi.
To, ɗaya kenan. Sannan na biyu fa?
Na biyu kuma aka je aka anso.
Guda nawa?
Bindiga biyu ne.
To, me sunan su suma?
Abin nan, AK.
Guda biyu?
Eh.
Su kuma a ina aka karɓo su?
Su kuma an karɓo su a Lafiya ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
To, Fatima.
Na'am.
Me sunan ki dai, kar in maka?
Fadima Sani Kaura.
Ke ƴar Ƙauran Namoda ce?
Eh.
Ikon Allah. Wace shiya to a Ƙaura?
Bakin kasuwa.
Bakin kasuwa.
Eh.
To, 'yan sanda sun kama ki.
Eh.
Shekara ki nawa?
Shekara ta 30.
Ki buɗe muryan ki, ba su jinki.
Shekara ta 30 ne.
To, gashi 'yan sanda sun kama ki.
Eh.
Akan wani laifi ne sun ka kama ki?
Sun kama ni akan zuwa anso kaya.
Waɗanne irin kaya?
Bullet.
Menene bullet?
Ammunition.
Na bindiga kenan?
Eh.
To, guda nawa ke amso?
Na farko dai, abin da yake faruwa da rayuwar Fadima tun da farko har zuwa ƙarshe zan karanta.
A'a, ba shi muke so ba. Eh, ba shi muke so ba.
To.
Bindigogi.
To.
Guda nawa, so nawa kika karɓo bindigogi?
Na farko mun je an anso.
Wace iri aka amso?
Ƙwara ɗaya ce.
Me sunanta?
Bindiga.
Me sunanta?
AK.
Ehe. Daga ina, daga wani wuri kuka karɓo ta?
Daga Lantan ne.
Jihar ina?
Jihar Nasarawa ne.
Lantan?
Ko ba jihar Nasarawa ne?
A'a, tambayar ki nake yi, ai ni ban sani ba.
To, ni wallahi ban san kowane yanki ba ne, amma a Lantan ne.
To, ƙwara nawa ce kuka karɓo?
Ƙwara ɗaya ce.
Ina kun ka kawo ta?
Aka kawo ta a nan cikin Gusau ne.
Gusau?
Eh.
Wa kun ka kawo ma?
Da aka zo da motar aka
Eh, tambayar nake, wa kuka kawo ma?
Lawali ne ya aiko wani Bahaushe ya ansan mashi.
To, ɗaya kenan. Sannan na biyu fa?
Na biyu kuma aka je aka anso.
Guda nawa?
Bindiga biyu ne.
To, me sunan su suma?
Abin nan, AK.
Guda biyu?
Eh.
Su kuma a ina aka karɓo su?
Su kuma an karɓo su a Lafiya ne.
Duk ta ina? Ta wace jiha?
Ta Kyana ne.
Eh?
Ta Kyana ne.
Wace jiha, wace jiha?
Jihar Nasarawa ne.
To, sai kun ka kawo a ina?
Muka kawo su a gefen Gusau ne.
A gefen Gusau?
Eh.
To, su ammunition guda nawa ko ki taɓa ɗaukowa?
To, wallahi wannan ba a ƙirga ba, ban san ko nawa ne ba. Wancan
Ba wanga ba, na farko dai.
Na farko ɗin yana cikin wani ambulan na ƙarfe.
Ƙwara nawa ne aka ce miki?
Shi direban da aka zo nan ya faɗa, ya ce ƙwara 1000 ne, amma in ba da haka ba ni ban san ko ƙwara nawa ba ne, saboda ba ban ganin shi ba.
To, okay, to ƙwara 1000 ne kenan ko?
Eh.
To, su kuma wannan da aka kama ki da su ƙwara nawa?
Wallahi wannan ban san ko nawa ne ba.
To, su kuma a ina za ma za ka kai su?
Su ne aka je da su ɗin ta ƙauyen Wanke.
To.
Wanke ne aka je da su, ana zuwa ya ɗauki wannan bindiga a buhu sai ya ba su.
To, ina zuwa. Wa an ka kai ma, wa za a kai ma waɗannan ɗin?
Lawali ne.
Shi Lawali ɓarawon daji ne?
Eh.
A cikin wani daji yake zaune?
A cikin dajin ɗan abun nan, Wanke.
To, ke yanzu duk wannan kasuwancin da kike yi na karɓo masu bindigogi kina kawo musu, nawa nawa aka taɓa baki?
A farko dai sun baka da kuɗi 350,000, suka ce ya bani 50,000.
To, an baki?
Eh, ya bani 50,000.
To.
Bayan ya iso gida sai ya ce kuɗin shi ba su cika ba. Sun ce in tura mashi da wannan 50,000 ɗin za su turo mani. Sai na tura mashi da 50,000. Daga nan ba su sake kira na ba.
To, na biyu?
Ko ba su turo mani ba.
To, na biyu?
Wannan kuma na biyu da aka je aka kai, sun baka da kuɗi ɗaura ga leda, sai ya ɗora akan jikka hannuna da aji cikin mota. To, su kan ban san ko nawa ne ba, fi sabilillahi.
To, shi wanga na nawa aka ce za a baki in kin kawo?
Ba su faɗa su ce kaza za su ba, amma ga wancan karo sun ce ban 50,000 kuma haka ta faru.
To, ke wa ya haɗa ki da wannan kasuwanci?
Ba wani ne ya haɗa ni da shi ba. Abin da yake faruwa, na farko barayi ne sun kashe mijina, na farko kenan abin da ya fara faruwa.
Aka koma aka yi kidnapping ɗina, wata 4 kenan. An ka ɗauke ni. Da aka anso ni, layin da suka bakka ni, sai mahaifina ce in yadda shi in canza layi. Na canza layi. To a hakan sai wani ranar kasuwa, ran Litinin, na shiga kasuwar Ƙaura wurin 'yan yadi, ina sayan yadi. Sai kawai sai ya ce man, "Fatima." Sai na juya haka na ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "Baki gane ba?" Na ce, ya ce, "Fatima, ba ke ba ce Fatima?" Na ce, "Ni ce Fatima." Ya ce, "Matar Usaini ko?" Na ce, "I, ni ce." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba ni lamba waya ki." Na ce, "Gaskiya ban da waya." Ya ce, "Kina da waya?" Na ce, "Ban da waya." Haka ya tafi ya shi, ni ma na tafi. Bayan na fita cikin kasuwa sai ya kira ni.
To shi ina zuwa. Shi kin san shi?
Shi wannan din ban san shi ba.
To ina ya ce maki ya san ki ke?
Tsaya in gaya maka inda ya ce ya san ni.
To faɗa mun.
Sai ya ce mani, da ya kira wayata sai ni ɗaga, ni sallama, ni cewa ne. Sai ya ce, "Ni ne wanda ki gani yanzu, kin ce baki sani ba." Na ce, ya ce, "Ba za ki sani ba, lokacin da aka yi kidnapping ɗinki ba wannan zuwa da rufaffen fuska ba?" Na ce i. Ya ce, "To ni ne wanda na ce rana ta rana ka a duke ku."
To ina zuwa. To ina zuwa, ina zuwa. Kin riga kin gane cewa waɗanda suka yi kidnapping naki ne ko?
Eh.
Kuma yana cikin gari.
Eh.
To ke mi ki a wannan To me ki, wani mataki kika ɗauka?
Yana zuwa a wurin. Gaskiya ban ɗau matakin komai ba.
To ai, to kin gani wannan yanzu babu wanda zai yarda da cewa ba tare kike da su ba. Don tunda har kin riga kin gane cewa ga wanda aka yi kidnapping naki tare da shi, kuma yana zuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, baki taɓa zuwa kika faɗa ma jami'an 'yan sanda ko jami'an tsaro cewa wannan yana cikin wanda suka yi kidnapping ɗina ba don a kama shi ba. To sannan har kika zo kina taimaka musu wurin karɓo musu bindigogi da harsasai kina kawo musu. To duk labarin da za ki ba mutane da masu saurare da masu kallon ki, babu wanda zai yarda da waga labarin naki. So saboda haka, 'yan jarida, ina fahimta, eh? Me?
Eh.
A'a, ba komai, ta je ta zauna. Ai mun riga dama abin da muke son mu yi confirming shine, shin wani mataki ta ɗauka? Ta ɗauki matakin zuwa wajen jami'an tsaro ta kai rahoto, tunda shi wannan wanda ya riga ya faɗa mata yana cikin waɗanda aka yi kidnapping nata, yana ma zuwa wajenta a wurin da aka aje su a cikin daji. So kuma yana zuwa wajenta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba ta taɓa faɗa ma jami'an tsaro ba. Sannan har suka sa ta cikin sha'anin da take dinga kawo musu makamai da harsasai, ba ta taɓa faɗa ma jami'an tsaro ba har sai lokacin da aka kama ta, kuma ana ba ta kuɗi. So kun ga magana ta ƙare.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.